Wannan bayani cikin watan Oktoba na 1943, Ciroman Kano Muhammadu Sanusi ya tura wa jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Ga bayanin fitar da harsashin masallacin Juma'a na Kano. Wato ranar Juma'a 8 ga watan Oktoba na shekarar 1943, misalin ƙarfe 8 na safe, jama'ar Kano babba da yaro suka halarci Ƙofar Ƙwaro domin fitar da harsashin masallacin da aka rushe gabanin faruwar wannan yaƙi da muke cikinsa. Kafin lokaci ya cika, Ciroman Kano Muhammadu Sanusi ya sa an shirya kujeru a kusa da ainihin babbar ƙofa ta da ta tsohon masallacin domin zuwan mutanen majalisa da hakimai da manyan malamai da Larabawa waɗanda aka gayyato domin wannan babban sha'ani. A cikin waɗanda suka halarci wurin dai akwai malaman Khartoum kamar Shehu Bashir da Shehu Abdullahi da Shehu Awad. Sannan kuma a gefe guda ga bakin malumma daga Maghrib. Sharifai ne kamar su Shehu Ahmad Mahmud ɗan Shehu Muhammad Alkabir da Shingidi da Sa'id Muhammad. Can kuma ga hakiman Kano dukansu su 26 da fadawansu. Ga babban injiniya da baturen gona, ga kuma bature mai ɗaukar hoto da kuma manyan attajirai kamar su Alhaji Alhassan Ɗantata da Mamman na Guda da sauran jama'a da ba su ƙidayuwa. Can sai sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya fito daga gidansa zuwa wurin taron da misalin ƙarfe 8:15. Bayan an shirya zama tsaf an kuma ɗauki hoto, sai aka yi wa Malam Abubakar na Wali izinin ya je tsakiyar harabar alƙiblar filin masallacin ya karanta ayoyin Alƙur'ani da suka zantar da aikin masallaci da kuma ladan da aka baiwa waɗanda suka yi shi. Da gamawarsa sai walin Kano Abubakar ya maye gurbinsa. Ya karanta mana tasa huɗubar inda ya yi bayanin dalilin rushe wancan masallaci na da da kuma bayanin cewa ba a kansa aka soma irin haka ba, abu ne tun lokacin magabatanmu. Bayan ya gama sai sarki da kansa ya karanta mana tasa huɗubar ya ce, kai da naka nufin, ni da nawa nufin, Allah dai ka yin abin da ya nufa. Tun zamani na kusa-kusan nan dukkan gini a da ana yin sa ne da ƙasa. Daga nan zamani ya juya, aka gina ofisoshi da asibitoci da sauran ma'aikatu da siminti, kuma kyakkyawan gini. Sai ya zamanto a masallacinmu ne kaɗai na ƙasa. To ba mu yarda ya zauna a ginin ƙasa ba, sai muka yi tunanin mu sabunta shi har muka rushe shi. Allah kam ya sani nufinmu da wannan mu daɗa ba da ƙoƙari cikin mayar da ainihin ginin. Aniya ita ce kan dukkan aiki, kuma kowa da irin tasa niyya. To a yayin nan sai Allah bai ƙaddara yin haka ba, sai yaƙi ya motsa. Al'amarin gini ya wuyata. Ni kam na amince, zuciyata kuma ta cika da imanin Allah zai tayar da masallacin nan. Mutane suka yi ta faɗin maganganu da yawa, amma ni ban kula da surutansu ba. Sai dai ina kan yaƙinin cewa shi Ubangijin masallacin nan shi zai gina shi, zai koyi masa gini, gini mai kyau. To yanzu ga shi yabo ya tabbata ga Allah, yaƙin nan da ya juya mana baya da farko yanzu ya kusa ƙarewa. Ga shi mun samu taimakon rasdan ɗinmu na Kano na da wanda yake gwamnan Kaduna, da gwamnan Kaduna na da, da rasdan na Kano wannan na yanzu, da kuma joji da injiniya. Don haka dukkansu ina gode musu, ina yi musu godiya tawa ta kaina da kuma ta sauran musulmi da suka wakilta ni, tamkar yadda nake gode wa dukkan wanda ya yi taimako da dukiya ko shawara ko ya yi wani abu a cikinsa. To yanzu gashi ni da kaina zan fara aiki. Da ƙarewa sai aka miƙa wa sarki diga ya soma sare harsashi shi da kansa. Duk kuwa mutane suka ɗauki tafi kamar hannunsu su tsage da murna, kuma duk yawancin manya kowa ya karɓa ya sanya albarka. Sai kuma aka kirawo liman aka yi addu'a aka shafa. Daga nan aka tashi aka nufi Ƙofar Kudu don gaisuwa. Muna fata Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ikonsa ya sake tara mu ranar da za a buɗe wannan masallaci.